Allah ya ce to amma wadda aka bashi littafinsa ta bayansa, Allah ya tsare mu. Wadda aka bashi littafinsa ta bayansa shine wadda al'amari ya ɓaci mishi, shine wadda aka bashi littafinsa ta hannun hagunsa kenan. Za a murɗe hannun ɗan wuta, a juya shi bayansa a murɗe, tukunna sai a danƙa mishi littafinsa. Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu wara a zaharihi, wadda aka bashi littafinsa ta bayansa, aka murɗe hannunsa, aka danƙa mishi littafin aikinsa a hannun hagunsa ta bayansa, fasaufa ya da thuburan. Allah ya ce da sannu zai yi ta kiran halaka, ya shiga uku, ya lalace, ya shiga uku, ya fada halaka. Allah ya ce zai yi ta kiran halaka, zai yi ta kururuwa, zai yi ta ihu wadda ba zai amfanar da shi ba. Ina jin ko cikin suratul furqan ne, idan ya yi ihu ya kira halaka, Allah sai ce karkace ka halaka sau ɗaya.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranin, Allah ya ce idan aka ɗauke su aka jefa 'yan wuta a cikin wuta ta wani gu mai sarƙaƙiya matsatse, suna ɗaure da hankof a hannunsu, da auhu nalika thuburan, Allah ce sai su yi ta kiran halaka, sun shiga uku, sun lalace, sun shiga uku. Allah sai ya ce lata da yawma thuburan wahidan. Allah zai ce ma ɗan wuta kar ku kira, kar ka kira shiga uku sau ɗaya. Lata da yawma thuburan wahidan, kar ku kira shiga uku sau ɗaya, kar ku kira kun halaka sau ɗaya. Wada thuburan kathira, Allah zai ce ku ce kun shiga uku ba iyaka. To wannan in al'amari ya ɓaci kenan. Allah ya tsare mu, Allah ya sa da hannun dama za mu karɓi takardu. Allah ya ce fasaufa yadda thuburan, da sannu ɗan wuta zai yi ta kiran halaka da ya fada cikinta, ya abu kazansa, ya lalacewarsa, ya shiga ukunsa, ya yi ta maimaita irin waɗannan kalmomi. Wa yasla sa'ira, Allah ce zai shiga cikin wuta ya babbaka a cikinta. Allah ya ba da labari a cikin suratul haqqa, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi.
وأما من أوتي كتابه بشماله
Allah ya ce wa na'am
فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه
Allah ya ce wa amma man uta kitabahu bishimalihi, amma wadda aka bashi littafinsa da hannun hagunsa, fa yaqulu, Allah ya ce zai ce ya laitani lam uta kitabiya, zai ce kai tona, ina ma da ba a bani littafina ba, da ban ga littafin nan na ga abin da yake cikinsa ba.
ولم أدر ما حسابيه
Ina ma da ban san hisabina ba, domin bayyanar abin da ke cikin littafin ai ya san makomarsa. Zai ci to ina ma da duk waɗannan abubuwan ba su faru ba. Na'am.
يا ليتها كانت القاضية.
Ya laita haka na tilqadiya, zai ce ya kai tonta ita mutuwa, ina ma da ta ƙarar da ni, ma'ana ina ma da daga lokacin da na mutu, na mutu kenan har abada ba maganin tashi. Zai yi ta koka irin waɗannan abubuwa.
ما أغنى عني ماليه.
Ma a gana anni maliya, zai ce dukiyata bata amfane ni ba. Allahu akbar. Wallahi malam, yanzu muke taɗi da an ramma a waje, wato in ba don sharrin shaiɗan ba da yadda yake rufe wa mutane masifar da take gabansu, Wallahi malam, da rayuwarmu ba haka take ba. Ita dukiya duk yadda ka ganta, ita dukiya duk yadda ka ganta, wallahi ka yi ta tara ta kana jibge ta ba ka da riba, wallahi in ba don al'amarin shaidan ba. Da wato dume dukiya zai yi ƙoƙari ne ya yi amfani da damarsa, jama'a kun fahimta, wajen ganin ya gina rayuwarsa ta har abada ita ce lahira, da ba zai bar dukiyar a ajiye yana kallon ta ba, ƙarshe tsautsayi ya sa ya mutu ya batta. Da yanzu masallatai bai san guda nawa yayi ba, da yanzu gidajen marayu bai san guda nawa yayi ba, da yanzu ciyarwa, yanzu malam akwai wani abu da za a yi da dukiya a yanzu a ƙasan nan a irin wannan lokaci kamar ciyarwa? Jama'a mun fahimta? To amma malam zaka samu a cikin gari, zaka samu akwai mutum 10 a garin, mutum 10 abin da Allah ya ba su na arziki wallahi za su iya ba da abinci wa garin gaba ɗayansu, amma wallahi ba ruwansu, a anguwansu ma ana kwana ba a ci abinci ba, kuma dukiyar tana ajiye. Akwai batan basira ko babu? Akwai. Za ka samu ƙwaryar gari, a garin akwai mutum 10 abin da Allah ya mallaka musu, in dai abin da da a ci ne, su 10 nan in da su cire dukiyarsu wallahi da su iya ba wa mutanen garin abincin da za su ci. Sai ka samu makwabtansa wallahi suna kwana ba a yi girki a gidajensu ba, dukiyar kuma tana ajiye a nan a cikin akawun ɗinsu, tana nan a ajiye da ƙadarorinsu, haka kuma zai zo ya mutu ya basu. Abinda Allah ya ce a Ƙur'ani, ash-shaytanu ya'idukumul faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, Allah ya ce shaytan na muku barazana da talauci, ya kururuta maka abin. Malam ka ɗauki wannan abun a matsayin assignment, ka je ka zauna ka yi ɗayanka. Lokacin da baka mallaki abun da ka mallaka ba, kuɗi ne, ƙaddara ce, wata dukiya ce, wato ka je ka zauna ka yi lissafi. Mu ɗauki ƙaramin misali, kafin ka mallaki mashin, me ya dame ka a rayuwa? Me ba ka yi? Kun fahimta? Wato in ka tuna bara ka sayi mashin, to ka koma kafin ka sayi mashin ɗin ka duba rayuwarka, me matsalarka. Kun gane magana? To yanzu gobe in ka rasa mai mashin ɗin sai me? Kun gane magana? Idan baka mallaki gida ba, in baka mallaki miliyan 5 ba, to ka tuna da kafin ka mallaki miliyan 5 ɗin. Jama'a kuna fahimta? Me ba ka yi a rayuwanka? Kana rayuwarka, kana wasa da dariya da abokanka, kana hiranka, kana rayuwarka. To amma yanzu sai ya sa maka in fa miliyan 5 ɗin nan suka ƙare ka shiga uku ka lalace. To ka duba abinda kake tunanin in ka rasan za ka shiga matsala, kafin ka samun baka rayuwa ne? Kana rayuwa. To amma sai ya zo ya kururuta maka fitinar abun nan fa ka bi shi a hankali har ya kai ka matakin da ko addininka ba za ka taimaka ba. Har ya kai ka matakin da ko addininka ba za ka iya taimaka ba. Jama'a mun fahimta? Ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Amma idan abu na shegantaka ne, nan kuma sai ya kautar maka da duk tunanin wannan asara. Duk abin da za ka yi in dai albozaranci ne da sa dukiyar agun inda bai dace ba, to nan kuma ba za ka ji tsoron talauci ba. To haka shi ne yake ma mutane. Amma da wadda Allah ya bashi wadata, Allah ya bashi wadata a irin wannan lokaci da muke rayuwa, wallahi malam abinci ne kawai zaka ciro ka ba mu bayin Allah kaga suna ta kuka ana maka addu'a. Wallahi Allah malam abinci ne, abinci ne mai ko? Na'am. Jama'a mun fahimta? To daga cikin koke-koke Da wannan ɗan wuta yake yi bayan an bashi littafinsa. Ya laita ni lam uta kitabiya, zai ce kai tona, da ma ba a bani littafi na ba, ko ba a ban littafi na ba, saboda ya ɓoye don kar kowa ya gani. Walam adri ma hisabiya, ban san me hisabi na ba, ko da ma ban san menene hisabin ba. Ya laita hakanatul qadiya, ya ce kaito, ina ma da mutuwa kawai, daga mutuwar shikenan an gama. Ma agana anni maliya, zai ce dukiyata bata wadace ni ba. To ai ba wai bata wadace shi ba ne, ya sayi mota, ya yi ɗinki, ya yi komai, ya shiga gidaje masu kyau. Me yasa ya ce dukiyar bata amfane shi ba? Saboda bai sa dukiyar a inda zai amfane ta ba. Ita dukiya malam, idan yau ka ɗauki naira 10,000 ka ba ma wani, ko 5,000 ka ba ma wani, wannan 10,000 ta shekara 1000 a hannunsa a yau ta yi sati ɗaya. Amma kai wannan 10,000 da ka bashi, wallahi za ka more ta har abada, har abada. Jama'a kun gane? Idan ka ɗauki mudun masara 5 ka ba ma wani, wannan mudun masaran ta yi nisan kwana ta kwana 3 a hannunsa, amma wallahi mudu 5 ɗin nan kai za ka more ta har abada, har abada. Wallahi ko naira 100 ka ɗauka ka ba ma wani a matsayin taimako, wannan naira 100 da ka more ta har abada ne. Shi kuma a lokacin zai je ya kashe ta. Da kai da ka ba da 1000, da shi da ka ba wa 1000, waye mori 1000? Kai. Amma lissafin ya fito ko bai fito ba? To haka ne.